Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da safiya. Barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin Idon Mikiya kashi na biyu da ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baƙi ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallonmu ko sauraronmu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. Yau a taskata mu da ni Umar Faruk Musa zan wa jagora, muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon ma'aikacin gidan talabijin na Najeriya wato NTA, sai kuma Ibrahim Modibo, edita a kamfanin wallafa mujallu na Babatim da ake wallafawa a Abuja, sai kuma tsohon ministan watsa labarai a Najeriya Ibrahim Nakande Dasuki, wanda kuma shugaban gidan rediyon Unity ne da ke Jos ta tsakiyar Najeriya. Sunana Umar Faruk Musa. A wannan shiri za mu duba matsayin da shugaba Muhammadu Buhari ya gabatarwa ƙungiyar tattalin arziki ta Afirka ta Yamma wato ECOWAS ko kuma CEDEAO a Faransance, dangane da bukulun da ya yi zargin cewa sun yi wa tsare-tsaren kafa kuɗi na bai ɗaya, musamman ɓangaren renon Faransa na ƙasashen na Afirka ta Yamma, wanda yake cewa sun yi gaban kansu suka naɗawa sunan kuɗaɗen da suke tsarawa wa kansu ECO, maimakon su jira tsarin da ƙungiyar ta Afirka ta Yamma baki ɗaya ta fitar da shi da za ta kai ga kafa wannan kuɗi ko wato tsarin kuɗi na bai ɗaya. Malam Nasiru, ka duba wannan jawabai da na ga al'umma da yawa, musamman ƙwararru akan sha'anin tattalin arziki, suna jinjina shugaba Buhari cewa ya ba mara kunya domin ya fito fili ya yi jawabi mai ƙarfi akan tarnaƙin da wannan matsayin na takwarorinsa na Afirka ta Yamma suka tsara wa ƙasar nan, ko kuma tsarin fitar da kuɗi bai ɗaya wanda zai taimakawa manufofin tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ya bunƙasa tattalin arzikin al'umma kuma ya ƙara danƙon zumunci kamar yadda aka tsara shekaru kusan 10 da suka wuce.
Kwarai da gaske. To abin da yake faruwa shine su ƙasashe renon Faransa ko da yaushe suka tashi yin abubuwa suna yin gaba gaɗi ne, duk abin da Faransa ta gaya musu shi suke yi. Amma in ba don haka ba, ai kamata a ce su jira sauran 'yan uwansu domin su tafi tare. To a ciki ƙasar Ghana kawai ita ce ta nuna ɗan sha'awar shiga cikin wannan tarayya da suke, ba don komai ba sai don kamar Najeriya, ƙasar Ghana wato ƙasashe ne na renon Faransi da suka kewaye ta, kuma in har tana so ta ciniki sosai da waɗannan ƙasashe, to in suka sami irin wannan kuɗi ɗaya zai taimake ta. Ƙasar Burkina Faso, ƙasar Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Togo. To amma abin da yake faruwa shine babu yadda za a kai wani abu, ba ma waya Afirka ta Yamma ba, a'a, Afirka in dai na tattalin arziki ne, ba tare da kasa Najeriya ba. Mu koma Afirka ta Yamma ɗin kanta. Shi GDP na Afirka ta Yamma gaba ɗaya,
wato ƙarfin arzikin al'umma,
ƙarfin arzikin al'umma Afirka ta Yamma gaba ɗaya, wato biliyan na dala ne 665. To amma in ka duba ita kuma ƙarfin tattalin arzikin Najeriya biliyan 400 ne da 45, wanda kaga kashi 2 bisa 3 kenan na wannan ƙarfin tattalin arzikin Afirka ta Yamma duk yana Najeriya. Saboda haka babu yadda za a yi wani iya motsawa. Kuma ko shakka babu Najeriya ta fi Faransi muhimmanci a Afirka ta Yamma. Don haka su kansu waɗannan ƙasashe na Afirka ta Yamma ya kamata a ce sun yi tunani domin me? Domin duk abin da za su yi, duk wata tarayya da za a yi Afirka ta Yamma, idan ba Najeriya a cikinta, to wannan tarayyar babu yadda za a yi ta yiwu. Wannan shine ya sa maganar da shugaba Buhari ya yi ya zama, in ba a yi sa'a ba, abin da ya faru da ƙasashen Turai sanda suka yi ƙoƙarin su yi kuɗin euro, Sai ƙasar Ingila ita kwal ta yanke ta ci gaba da amfani da pound ɗinta na Ingila. To wannan ne in ba a sa'a ba zai faru kamar yadda shugaba Buhari ya fito ya magana, ko shakka babu Najeriya za ta iya tafiya ita kaɗai da nairarta, su kuma su ci gaba da eco ɗinsu kamar yadda aka yi a tarayyar Turai.
Amma burin shugaba Buhari shine ba ƙasar Najeriya ta kaɗaice ba, fatarsa shine duk ƙasashen Afirka ta Yamma su haɗa kai, saboda haɗin kai shine mafi ala a ci gaban Najeriya ma da sauran ƙasashen nafiyar Afirka, musamman ta yamma. Don haka yana ganin cewa ci gaban Afirka ta Yamma ci gaban Najeriya ne, domin al'umma ake duba ba kaɗaici ba. Domin aka dubi tarihi za a ga mafi yawan ƙasashen na Afirka ta Yamma ai Turawa ne kawai suka ja layi suka raba su, amma a tarihinsu, al'adunsu, zamantakewarsu da mu'amala da komai bai ɗaya yake. Ibrahim Modibo, wannan jawabin shugaba Buhari ya yi, kana ganin zai iya wani tasiri shugabannin makwabtan ƙasashen na Afirka ta Yamma su yi wani tunani su gyara abun da ya nuna musu cewa suna kawo tarnaƙi akan ci gaban tattalin arzikin nafiyar Afirka ta Yamma, musamman in ka dubi cewa ba su jira, ba su cika sharuɗa da ƙa'idojin da aka tsara za a yi ba, amma suka wayi gari kawai suka yi raɗin kansu kuma suka ɗauka sunan da ƙungiyar ta Afirka ta Yamma ta tsara za ta ba sabuwar takardar kuɗi bai ɗaya ɗin, suka ba wannan tasu da suka fito da ita, ba su jira Najeriya da sauran ƙasashen Ingila ta rena domin su shiga ba bisa ga tsarin da suka yi yarjejeniyar da suka sa hannu a kanta.
To jama'a, assalamu alaikum. Ya zama dole ne a matsayina na ɗan Najeriya wanda cikakke ɗan Najeriya ina alfahari da Mr. President. Dan yaron gani yadda ya fito ya ce eh, ga yadda za a bi a wannan abu, idan ba a bi haka ba Najeriya ba ta yadda ba. Wallahi yadda aka yi nan ya yi daidai, ya nuna cewa Najeriya ƙasa ce mai albarka. Idan ka duba duk ƙasashe da suke Afirka ta Yamma, duk ƙasashen da in an haɗa su gaba ɗaya ba su kai a cikin adadi na al'umma, ba su kai Najeriya ba gaba ɗaya haɗa su. In an haɗa ko da ma wuraren noma filayen su gaba ɗaya, duk ƙasashen gaba ɗaya haɗa za ta shiga cikin Najeriya, Najeriya har yanzu za ta ragu. Saboda haka babban ƙasa da take da miliyan kusan mai tan na ɗan adam, da take da kilomita kilomita, idan ka duba square kilomita da ake kira faɗin ƙasa, wanda Allah ya albarkace ta da kayan noma da arzikin mai da su azurfa da su mai da arziki da suke doron ƙasa, ya za a ce wa'annan za su tashi ga su 'yan kalila 'yan ziraru su tashi zo su ce a'a za su ga Najeriya ga yadda za a yi. Abin da muke faɗi shine dole ne Najeriya ita ce take renon Ingila, ko kuma Ingila ta rene ta, ko ba ka ba? To yawanci 'yan Faransa ko kuma 'yan Cote d'Ivoire a Benin da Memena duka renon ƙasar Faransa ce. Saboda haka dama Faransa ma ba wai so take yi wannan kuɗi ya fito ba, dan tana so kullum a dinga amfani da wannan kuɗaɗen su ɗin nan na France ko da sauransu ɗin nan, shine take so. Ba ta so wai a ka eco wanda Najeriya za ta zama kamar tumbin giwa wanda za ta maimaye su.
Alhaji Ibrahim, an ce lahi tudu ne sai ka taka naka za ka hango na wasu. Shin idan bijirewa yarjejeniya ko tsari da ƙasashen renon Faransa suka yi wa tsarin kuɗi bai ɗaya na eco, ba ka ganin Najeriya ma ita ta taɓa tononsu domin ta rufe iyakokinta ba tare da bin sharuɗa da ƙa'idojin da aka shimfiɗa, wato na tattaunawa, domin kana da iko ka shigo ƙasa ta, nima ina da iko in shigo ƙasarka, in wani abu zai sanya ka hana in shigo ko ka shigo, ya kama mu tattauna mu yi matsala. Ƙasashen sun ta turo wakilci da saƙonni suna neman a duba hanyoyin da za a bi a yi maslaha akan wannan lalura, domin muhimmancin Najeriya ga tattalin arzikinsu da rayuwar al'ummarsu. Wannan ma ya sa har al'ummar makwabta suna kyamatar Najeriya, domin Najeriya suna ganin ta dakashe mata hanyoyinsu na rayuwa na yau da kullum. Wannan bai zama hujja cewa ko su su yi raɗin kansu abin da zai fitar da su ba.
Ai ita kanta shi wannan kuɗi arzikin gabaki ɗaya Kamar yadda aka faɗa, ya ta'allaka ne akan Najeriya saboda ƙarfin da arziki da Najeriya take ciki. Kuma mu yi la'akari da cewa shi abin da shugaban ƙasa yi ya nuna cewa shi cikakken ɗan Najeriya ne, zai kare haƙƙin al'ummar shi da sauransu. Wannan kulle-kullen da ya yi na boda, na ba a hana mutanen shigowa ba, amma kayayyaki musamman kowa in ya tashi in suka ɗibo kayayyaki ga misali miliyan 10, ina tabbatar maka miliyan 90 da kaza cikin Najeriya zai zo. So duk wani abubuwan da aka yi din da ya daƙile musu hanyar, ba a haɗa su harkar kasuwancin su ba, ya daƙile hanyar smuggle da ake yi na shinkafa da sauransu da ake kawowa cikin ƙasa, wanda ina shafan a ƙwazon manomanmu su ma su fito da wayannan shinkafa. So da aka daƙile, kaga shinkafan mu ta hauhawa, yanzu ita muke ci a cikin gidajenmu da sauransu, ba sai an je amma sai so ba.
Amma dai ya saba ka'ida domin bai yi tattaunawa da su ba kafin a fito da wannan matsayin, domin hasali akwai hanyoyin da za a bi a tabbatar da cewa kayan da za su shigo ta ƙasashen su zuwa Najeriya an bi wata hanya da an tabbatar sun shigo, ba lallai sai an rufe bodoji din ta yadda al'umma su za su takura, tattalin arzikinsu ya durƙushe ba, saboda ko kasuwanci yanzu ba a yi kamar da aka saba saboda wannan matakin.
Boda. Wannan fa kulle wanda aka yi ba yau aka fara yin shi ba. Lokacin Sani Abacha an taɓa kullewa gabaki ɗaya, wanda har ta kai ma wani wane ne Soglo sai da aka kada shi a zaɓe a lokacin. Lokacin Obasanjo da wasu barayi suka shigo ƙasar nan, suka zo suka yi sata, har ma suka sacewa shi kanshi Obasanjo motar ko 'yar uwarshi ce da sauransu. An taɓa kulle boda sai da aka kawo ɓarawon, wani babba ne daga Nijar yake amma yana zaune a ƙasar abin nan, aka yi mishi shari'a a Abeokuta da sauransu. To amma dangane da wayannan abubuwan tattalin arziki da wannan kuɗaɗe da aka suka janye, ko zan ce suka yi munafunci, suka koma suka ce kuma ba za su yi ba. Ina tabbatar maka da cewa su wayannan ƙasashe rainan ƙasar Faranshi har yanzu fa kusan suna kan mulkin mallaka ne. Don rahotanni da ake samu ya nuna cewa ma ana cewa ma duk har yau akwai kuɗaɗe, duk wata ƙasa wanda Faranshi ta rena akwai wasu kuɗaɗe da ana ta biya ko suna zare musu a cikin kuɗaɗensu na can, domin cewa wannan suna biyan bashin abubuwan da ƙasashen ƙasar Faransa ta yi a lokacin da suke mulkin mallaka. Kuma yadda aka tsara wannan abin bayan da za su fita da, saboda su kansu kuɗaɗensu da komai da komai yana riƙe ne kamar wani majanyi a jikin ƙasar Faransa.
Malam Nasiru, yarjejeniya yarjejeniya ce in aka sa hannu bisa ga wasu sharuɗa da ƙa'idoji, kamar yadda aka sa ma magana eco ɗin nan kuɗi na bai ɗaya, haka ma aka sanya wa a ruhewa ko buɗe bodoji ko ta mu'amala a bodoji sharuɗa da ƙa'ida tsakanin Najeriya da sauran ƙasashen Afirka ta yamma baki ɗaya. An ya karya kowace yarjejeniya akan kowane irin dalili ba laifi ba ne?
Eh to, gaskiya laifi ne na tarayya zaman tare. Domin me? Domin Najeriya ta rattaba hannu akan yarjejeniyoyi iri-iri. Akwai yarjejeniya ta Customs Union, wato inda za ka iya zuwa kai kaya a Ghana ka shiga da su, free movement na goods da persons, wato tafiyar da kayayyaki da mutane a cikin waɗannan ƙasashe 15 na Afirka ta Yamma ba tare da an tare mutum ba.
Mu'amala.
To wannan ita ce waɗannan ƙasashen watakila suke jin haushi, ya kamata a ce Najeriya ta tuntuɓe su cewa to fa ga abubuwan da suka dame mu. Kamar yadda minista ya faɗa, a lokuta daban-daban saboda dalilai daban-daban Najeriya ta kulle bodarta. Lokacin da wannan ɓarawon Ahmadu Tijjani ya riƙa shigowa nan, kwangila ya samu daga wata ƙasa irin ƙasashen nan na Rasha, Belarus, suna son a samo musu jib guda 100. Izo nan kuma ya riƙa satar jifa-jifan a Najeriya, sai da ya saci jifa-jifan nan guda 100 ya aika ƙasar Belarus. To a irin wannan jifa-jifan ne ya ɗauki ɗaya daga cikin jib ta ita 'yar uwar Obasanjo. Saboda haka ya san shi Obasanjo ya san yadda zai yi ya taka kowa birki. To wannan abin da ya ko shakka babu rufe bodan nan da ya da Najeriya da Benin, ko shakka babu ita ta kada shi shugaba Soglo a zabensa.
Amma ya nuna cewa an yi daidai Idan aka ɗauki irin wannan matakan, saboda su ƙananan ƙasashe ne, Najeriya ce uwa uba.
A'a, yo ai ko na Benin ɗin ba su sai da aka ba su duk an yi musu gargaɗi. Ko ita Nijar ai an babba ta gargaɗi iri-iri. Yawanci za ka ga an kawo motoci ma, motoci irin na kama barayi ko hana 'yan sumoga shigowa daga Nijar ɗin. An ba su motoci da yawa, amma maimakon su yi amfani da wannan motocin wajen kewaye iyakokin Najeriya, sai ka ga babban kwamandant a Nijar ya riƙe wannan mota a gidansa, watakila aiki zuwa gona take da shi. To abubuwan da suka faru kenan. Najeriya na da mutane a can waɗanda suke gaya musu irin taimakon da suka yi, ana amfani da shi ta hanyar da ya kamata ko ba a yi. To wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ya ɓata wa shugaba Buhari rai har ya kai ga rufe wannan iyaka.
Minista, mu leƙo maganar Ghana, inda aka rusa ofishin jakadanci na Najeriya a can. Na ga Akufo Addo, wato shugaban ƙasar Ghana, ya yi waya da shugaba Muhammadu Buhari, kamar da sanarwar Malam Garba Shehu take bayyanawa, inda ya ba da haƙuri kuma ya ba da tabbacin ana binciken da ya sa, kuma za a tabbatar da an hukunta duk waɗanda ke da hannu a wannan aika-aika. Kana ganin wannan kace na can da wannan izgilancin da aka yi akan Najeriya, akwai wani abu da ƙasar Ghana za ta yi domin ta kawar da yin wani abu na fito na fito a nan gaba, duk da kuwa irin rarrashin da Najeriya aka yi?
Ina ai wato shi wannan abin da ƙasar Ghana suka yi, ko kuma zan ce suka bari aka yi, a kusan cin fuska ne, saboda a dokoki na diplomasiya ita wato harabar a gida na Najeriya na ambassador da sauransu kusan cikin ƙasar Najeriya ne. So duk wani wanda ya zo ya yi izgilanci ya je shiga cikin wannan wajen ba tare da izini ba har ya barna irin wannan wanda ta kai har da rusa a gidan sama, to kamar ya faɗa wa ma Najeriya ne da yaƙi, wanda ya kamata shi ma a mayar shi da wannan martanin. Amma Najeriya ta nuna dattako, ta nuna cewa wannan abin da aka yi bai daidai ba. Saboda haka har ta kai da shugaban Ghana, ƙasar Ghana, ya fito ya zo ya yi waya, ya nemi afuwa, ya roƙi gafara ga akan wanda suka je suka yi wannan abin. Sannan ya ɗau alkawarin cewa dole sai an hukunta mutanen da suka shiga cikin wannan embassy suka je suka rusa. Amma abin da ya kamata, abin da za a yi la'akari shine tun ba wannan abin da ya faru ba, ita ƙasar Ghana ta takura 'yan Najeriya. A yanzu ɗin nan da muke magana Akwai zargin cewa ma akwai shaguna wajen 600 wanda har yau suna kulle, kuma shagunan nan na 'yan Najeriya ne.
Ko kuma ake zargi.
So Ghana din yanzu gaskiya ta shiga tsaka mai wuya. Dole Najeriya ta tsaya tsayin daka ta tabbatar an yi wannan gyara da aka ce za a yi na gidan, an hukunta wa'anda wasu ma sukan ce ma a ɗauko mutanen a kawo su cikin Najeriya domin a hukunta su, sannan kuma a zo a tattauna wannan rufe-rufe shaguna da aka yi na 'yan Najeriya da suke kasuwancinsu ba tare da sun tarwa da kuwa hankali ba.
Malam Nasiru, ka ce kana da ƙarin haske dangane da wannan dambarwar da Najeriya ta samu kanta a hannun ƙasar Ghana.
Eh to, wato babban cin zarafi ne aka yi wa Najeriya ko shakka babu. Amma a matsayinta na uwa mai ba da na mama, yadda aka ɗauko abubuwan yanzu kaga kamata a ce ma an janye ambasadanmu daga Ghana an dawo da shi nan. To amma abin da yake faruwa, ba mu da cikakken ambasada a Ghana yanzu. Wato shaje muke da shi wanda ƙaramin jami'i ne na gwamnati.
Jami'i.
To dangantakar nan tamu fa da Ghana, 'yan Najeriya tun kusan shekaru 250 suka fara zuwa Ghana, suka zauna a zango-zango tun daga Accra zuwa Kumasi zuwa Sekondi Takoradi zuwa Tamale zuwa Cape Coast ma, inda shine wato babbar headquarter Ghana, shine headquarter ƙasar ta farko, Cape Coast. To akwai mutanen Najeriya yawan yawan wannan gurare da na ambata maka, 'yan Najeriya su ne sarakunan zango-zango na wuraren. To bai kamata a ce an kawo irin wannan abin da ake ciki ba. Amma wasu mutanen Ghana da muka yi magana da su sun nuna cewa su waɗannan tsofaffin zaman Ghana Ko shakka babu ana zaman koren ganye da su. Sabbin zuwa Ghana su ne suka tafi Ghana suka riƙa irin wannan lalatar da suke a nan. To wannan ne ya jawo aka yi wannan rufe-rufen shaguna. Domin idan ka duba za ka ga babu irin tsohon zaman nan a cikin waɗanda aka yi wa irin wannan. Saboda haka idan an bi ta ɓarawo sai kuma a bi ta mabisau. Amma dai abin da ya kamata a yi yanzu, Ghana lalle ta yi ƙoƙari ta gyara wa Najeriya waɗannan wuraren da ta ɓannata, kuma a duba kasuwancin da 'yan Najeriya suke yi a ƙasar Ghana. Ba dukkaninsu ne suka taru suka zama lalatattu ba a cikin 'yan Najeriya da suke Ghana. Ya kamata a samo yadda za a warware wannan abu, tunda ga wata dama ta samu da za a iya duba dukkan dangantaka da ke tsakanin Najeriya da Ghana.
Modibo, sanyin halin shugaba Buhari ne ya sanya bai ɗauki bai yi jan ido ba akan wannan karan tsaye ko izgilanci da aka yi wa Najeriya, ko a tsarin ne na diplomasiya cewa ba a fitar da makamai sai in ta ɓaci?
Eh to, idan ka duba akwai abin da ake cewa maturity ko kuma samun galaba, dattaku.
Dattaku.
Kuma abin da dattijo yake zanne akan tabarma yake hanga, yaro sai ya hau tsani ko kuma sai ya hau itacen giginya bai gani ba. Ganin haka shi yasa a kowanne suke cewa a yi fito na fito, amma ba koyaushe na ake fito na fito ba. Wannan abin da ya faru Ghana fa su suka ce akan ma ba su san waye ne ya je wannan rushe-rushe ba. Da dare ne aka je aka yi rushe-rushe, cewa wani ne ma yake cewa a'a, wannan ai wannan filinsa ne aka gini akai, yana nema Najeriya su tashi, sai aka ki aka yi gine-gine, ya zo da mukarraban suka rushe wannan abu. Yan adawa a Ghana su suka fara yin Allah wadare da wannan abin da ya faru. Yan adawa na party-party su suka fara cewa su yi condemning ko kuma sun ce su yi Allah wadare da abin da ya faru. Ashe wato ba kowane ɗan Ghana ne ya yi alfahari da abin da ya faru ba, akwai su da yawa. Kuma su gwamnatin, a yadda gwamnati ya zo, na ji daɗi yadda suka buga waya suka turo mutane da sauransu zuwa wajen Mr. President akan a zo a samu sulhu. To ni na yabi Mr. President don gaskiya ba kowane abu ne zai nemi a ɗauki bindiga ba, a'a, akwai abin da baki ko diplomacy ake kira, an ba haka ba da duniya ta ƙone tun yaushe.
Man Nasiru, lokaci ya yi ne mai mana halinsa, amma na so mu leƙa mu yi magana akan koke-koken da direbobi na safa-safa mayan motoci suke yi tsakanin kudu zuwa arewacin Najeriya akan cin zarafi da kunci da damfara da musgunawa jami'an tsaro suke musu, da soja da 'yan sanda da koma mai. Sun ce ko da masu 'yan immigration ne, inda an ɗora su akan hanya, irin wannan hancin da ake karɓar su sai an ci. Wani ƙarin haske za ka yi akan wannan?
To wato fitowa suka yi suka faɗi irin kuɗaɗen da suke kashewa daga Port Harcourt alal misali ko Lagos ko daga ina za su taho arewa, ko kuma in sun ɗauko kayayyaki daga arewa za su kai kudu, akan tare su a sa musu harajijjika iri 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 iri. To a wani nazari da na yi, na ga cewa kuɗin da za ka ɗauko kwantena daga Shanghai a China ko Guangzhou a China ka kawo ta Lagos ya fi arha da ka ce za ka ɗau wannan kwantenar ka kai ta Kaduna ko Kano ko Maiduguri.
Kuma daga Lagos ko daga Port Harcourt ko?
E, ko daga Lagos ko daga Port Harcourt ka ce za ka kawo su Maiduguri ko Kano ko Katsina. Me yasa? Saboda irin wannan harajin na kan hanya da ake gindaya wa mutane ko direbobi da suka ɗauko kayan jama'a.
Haraji ko cin hanci ake karɓa.
To, ko ma me za a kira shi dai?
A to ai haraji daban ana baka risin da gwamnati ne.
To wannan babu rasidi.
Hanci kuma aljihu ne.
Wannan babu rasidi, wannan irin harajin da suke karɓa wanda ba na gwamnati ba, na aljihunsu. To irin kuɗaɗen da suke mutane suke biya direbobi na tashin hankali shine yasa ka ga kayayyaki a ƙasar nan yanzu suna tashin goron zabi, musamman yanzu da babu hanyoyin tahowa da abubuwa ta jirgin sama, jirgin ruwa ne kaɗai dama.
A kwana 2 da ko 3 da suka wuce, wani daga Mubi, Malam Gwani mai goro, wanda shi sananne mai sai da goro ne, ya tashi daga Mubi zai tafi Maiduguri. Wallahi ya ce shinge shinge na sojoji sai karɓan kuɗi, kwana 2 suka yi a hanya, sai an tare su, dole sai sun ba ma sojoji cin hanci kamun su wuce. In ma ka ki kai kuma dole za a ajiye ka da mota sai ka kwana Ka sha wahala, ba abinci ba komai. Saboda haka wannan abun wurare ne kamar ruwan dare ne gama duniya.
Amma Malam Nasiru, na wani faifan bidiyo wani babban direba yana faɗin yawan kuɗaɗen da suke kashewa tsakanin 50,000 da 200,000 a kowace mota suke kashewa daga Legas alal misali zuwa Maiduguri ko zuwa Kano da wurin ba da hancin nan. Ta ina gwamnati za ta ɗauki mataki domin a hana wannan mugun aiki?
To ta inda gwamnati za ta ɗau mataki shine ya kamata a ce ma an janye waɗannan. Ai akwai wata doka da aka yi aka ce an janye irin waɗannan shingayen.
Wannan COVID ce ta sanya domin a hana mutane zirga-zirga, amma COVID kuma ta ce a bar mutane masu ɗaukar kaya na almasurufi, kayan abinci, kayan hidima na yau da kullum, su wannan ba a hana su zirga-zirga ba.
To ya kamata gwamnati ta ɗau wani mataki, ko da mutane ne waɗanda za su riƙa sa ido, su ma su a riƙa saka su ko da a cikin irin waɗannan motocin, su riƙa kama waɗannan mutanen da suke wannan abun, kuma a ga an ɗau hukunci mai tsanani a kansu. Wataƙila aka yi haka ba san wannan direba ne ko mai sa ido ba ne ita ho da mota don ya ga aikin da suke a hanya.
To iyakacin abin da za mu aikawa kenan a kashi na biyu na Idon Mikiya da ya zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. A madadin Malam Nasir Zaharuddin da ya magana ta ƙarshe, Ibrahim Modibo da Ibrahim Nakande da Suki, ni Umar Faruk Musa da na gabatar da shirin nake ce muku barka da safiya. A ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Farin Wata, kuma dukkan waɗannan shirye-shiryen da ake gabatarwa idan aka je yanar gizo aka rubuta Idon Mikiya za a ga wannan shirin da waɗansu shirye-shirye da muke gabatarwa a wannan tasha. Mu huta lafiya.